Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu a yau yayi duba ne akan yanda za ka buɗe Binance Exchanger da kuma yanda za ka yi verification ɗinta ka fara trading kai tsaye. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha tawa, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun alamar nan ta subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun liking. Mu shiga cikin bidiyon. Da farko za ka shiga cikin Binance ɗinka kamar haka kai tsaye. Kana shiga Binance ɗinka kamar haka kai tsaye, za ta nuna ma fuska kamar haka. To, abin da za ka yi nan shine kai tsaye za ka taɓa inda aka rubuta sign up slash login in, nan gurin kenan. Za ka taɓa kai tsaye kamar haka. Kana taɓawa za ka jira ta yi searching kai tsaye kamar haka, ta yi searching. To, abin da za ka yi shine nan gurin za ka iya amfani da Google nan kenan. Za ka yi amfani da Google, da ka yi amfani da Google kai tsaye za ta buɗe direct kai tsaye. Amma akwai mutanen da sun fi buƙatar su yi amfani da email ko da phone number. Za ka iya amfani da phone number ko ka yi amfani da email. Ga phone number nan, ga email nan gurin, duk wanda ka sa zai yi kai tsaye lafiya lau. To, ni zan yi amfani da phone number ne, amma kafin nan create za ka fara shiga nan gurin ko sign up, za ka ga dai sun rubuta ma, sai ka shiga kamar haka. Kana shiga zai ƙara nuna ma guri kamar haka. Za ka iya amfani da Google, ka zaɓi email ɗin da kake amfani da shi ka taɓa. To, ni zan sa email ɗin da zan yi amfani da shi wajen buɗe shi ita wannan Binance ɗin. Da farko zan sa email ɗina kamar haka. Kun gani? To, sai in yi next kai tsaye kamar haka, za ka yi next. Za ka jira ta yi searching saboda ya danganta da yanayin network ɗin. Kun gani? Okay, this account already existing. Wannan account ɗin an taɓa buɗe Binance da shi. To, bara in sa wani account ɗin sai in gwada da shi. Yawwa, kun ga na sa wannan email ɗin. Zan yi amfani da shi, shi ban taɓa amfani da shi ba saboda in ma na taɓa amfani da shi na goge shi. Yawwa, kun ga za su ce mun ya yi normal, sun tura mun code a cikin email kamar yadda kuka gani. Sun bani minti 30 minutes. A 30 minutes in ban sa code ɗin ba zai yi disappear. To, kai tsaye za ku ga gasu nan sun turo min code ɗin a email ɗina. Zan taɓa kai tsaye sai in yi confirming. Ga ya nan 960597. Yawwa, bari ku gani. Kuma kai tsaye ya wuce yanda ake buƙata. To, wajen sa password dole sai ka kula. Abin da suka ce nan gurin, idan kuka kula, kun ga abin da suka ce, suka ce at least eight characters. Ta wannan gaba ɗaya dai magana da suke kalmomin daga ai password ɗin daga kalma takwas ne abin da yayi sama za ka iya sawa. At least ka sa number guda ɗaya, kamar cikin nambobi ka sa guda ɗaya. At least one upper case letter. Za ka sa ƙaramin baƙi da babban baƙi a cikin password ɗin na suna. To, da farko zan sa password ɗin da nake buƙata. Misali zan sa Aminu, in buɗe Aminu TECH. Kun gani na sa? To, shine suke buƙatar in sa number guda ɗaya, sai in sa number one. Kun gani, ga nan abubuwan da suke buƙata ya kammala. To, sai in danna next kamar haka ne, sai in jira, in jira. To, za su yi min yanzu abin da suke buƙata in yi verify. Sannan to, abin da zan yi yanzu ba verify ɗin nake buƙata ba. Yanzu sun ce verify, okay, referral code, sai in tafi duka in tai gaba ɗaya. To, sai in dawo. To, idan kuka kula, ga nan account ya buɗu kai tsaye, ga user, ga komi da komi.
To amma unverify ne, ban yi verifying ba. To ta yaya za a yi kai verifying ɗin wannan account da muka buɗe? To za ka taɓa, za ka dawo baya kamar haka, ga inda aka rubuta verify nan. To sai ka taɓa kai tsaye. Yauwa, kana taɓawa zai ɗan yi searching haka, za ka ɗan jira kaɗan ya buɗe. Saboda Binance duk sun fi su dokoki wajen buɗewa, sannan kuma yana da sauƙin transaction da sauransu. To abin da ake buƙata nan gurin shine ka yi, yanzu za ka yi get started. To su wajen ƙa'idojinsu akwai inda za ka cike information ɗinka, sannan ka zo ka sa BVN ko passport ko driver license haka, international passport suke magana. To sai ka zaɓi ƙasar da kake, in ba Najeriya kake ba sai ka taɓa ka je ka zaɓi wata ƙasar daban wadda za ka iya amfani da ita. Yanzu sai in yi continue, na zaɓi ƙasar da nake misali. To sai suka ce the should match your passport or ID card. Ka zaɓa ID card za ka yi, okay. Eh, za ka zaɓa nan ma za ka zaɓi what is your nationality. Za ka zaɓi ƙasar da kake nan ma kai tsaye. To nan abin da suke buƙata suke tambaya shine BVN za ka yi amfani da ita ko number ko NIN number kai tsaye. Idan kuma ba su ba ne ba, za ka iya amfani da wannan international passport ko driver license. Za ka yi continue. To sai ka sa NIN number ka nan gurin. Nan za ka iya sa NIN number ka kai tsaye. BVN ɗinka za ta wuce kai tsaye. To akwai kuma inda za ka sa NIN number. Idan kuma wannan method ɗin bai ma ba misali, to za ka yi amfani da wannan ɗinka, za ka cike detail ɗinka misali nan gurin in yi haka. Amma sun ma hi ba da wannan method ɗin ma wanda za ka cike detail ɗinka, sannan za ka sa sunanka na jikin BVN ko NIN number yanda yake haka za ka sa. Idan ba haka ka sa ba, ba zai ba. Sai ka dawo daga ƙasa. Information ɗinka na jikin katin da za ka yi verification da shi ko NIN number ka ko BVN ɗinka. To dole detail ɗin shi za ka sa a nan. Misali ina amfani da haka, sai in yi continue kamar haka. Suka ce date of birth, sai in sa misali 0101. Okay, nan shekara suka ce in sa kamar misali 2000 nan. Zan sa masu 2000. Sai nan in sa 1 ga watan 1. In ɗan gyara. Yauwa, kun ga date of birth ya saitu. Sai suka ce wannan fill in your current residential address. To suka ce sai ka sa address ɗinka a nan wanda kake. Zan iya sa in Kano nike, zan iya sa local government ɗita da ward ɗina a haɗe. In ƙauye nike, zan iya sa ward da sunan address ɗinka dai na jikin katin da za ka yi verification da shi za ka sa. Misali zan sa kamar misali in sa Kano, zan sa Kano misali, Kano Nigeria misali, na sa Kano Nigeria. To Kano Nigeria na sai postal code. To yadda za ka ɗauko postal code ɗinka shine za ka shiga shi, za ka ɗauko postal code ɗinka, za ka shiga Opera kai tsaye kamar Opera da kake amfani da ita. Sai ka duba idan local government ɗin da kake za ka ɗauko, idan state ɗin da ka sa shi za ka ɗauko postal code ɗin. To bara in sa kamar Kano postal code. Kano postal code, kun ga nan. To wajen ɗauko postal code, idan za ka yi amfani da shi, ana buƙatar postal code, ana buƙatar kamar state ɗin da ka cike ko local government ɗin da ka cike, ka ɗauko postal code ɗin shi. Sannan za ku ga an sa zip code ko postal code, duk dai abu ɗaya ne. To ga nan za ka ɗauka, sai ka zaɓi wanda wannan na farkon, sai ka yi amfani da shi. Sai ka dawo sai ka sa misali, zan sa kamar misali 830101 shine postal code ɗina. Sai in yi haka misali, sai in tura masu. To ina tura masu zai wuce nan gurin. Za su tambaye ka dama wannan detail ne. To ka ga da yake ka sa detail ɗinka, Shine sun baka national ID card wanda za ka ɗauka hoto. Wajen ɗaukar shi hoto, za ka ɗau gaban shi, sannan ka juya bayan shi, shi ma ka ɗauka. Driver license, passport shi kuma za ka ɗau gaban shi ne kawai ka tura masu. Driver license shi ma za ka ɗau hoton shi ka tura masu. Amma da BVN da NIN number, kawai NIN number za ka sa, za su ce ka yi hoto, sai ka yi hoto. National ID card ma za su ce ka yi hoto, za su baka wani ɗan gida wanda fuskar ka za ta fito ita kaɗai. To za ka ga suna ma bayani ka ƙyafta ido ko ka shake your head misali, ko ka kalli ɓangaren hannun dama ko ka kalli ɓangaren hannun hagu. Duk za su gaya ma, ko su ce ka buɗe bakinka, yanda dai za su tabbatar da ɗan adam ne zai verification ɗin, ba robot ba. Kun gani, haka za ku yi verification kai tsaye. Za ka iya ka sa BVN haka, sai ka yi continue, sai ka sa BVN ɗin. Nan kuma za ka iya sa NIN number, ga passport, ga national ID card. National ID card da ka sa haka ka tura, za su ce ka ɗau hoton shi kamar haka. Bara ma dai in nuna muku. Kaga za ka ɗau hoton shi kamar haka. Bara in ɗau hoton ku gani. Ina ma gurin ɗaukar hoton? Ok. Za ka ɗau hoton shi. Ba su ɗauka da kansu, za su ɗauka, sun yi updating ne, da kansu za su ɗauka. To kana tura kai wannan, shi kenan, verification ɗinka ya yi. Za ka dawo ka rinƙa trading. Idan ma mining kake, za ka iya amfani da shi wajen ɗora, za ka ɗauko wallet address da sauransu. Idan yau ne fara shigo ka wannan tasha ta, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alama nan ta subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu haɗu a bidiyo na gaba.